Malamai suka ce akwai wannan an fara mata ruƙuya ko an fara masa ruƙuya, ba a bari har sai lokacin da Allah ya kawo masa sauƙi. Yasa ma suka ce ƙalubale ga duk mai ruƙuyar da zai ce wai sai aljani yayi magana, ya ce wannan akwai kuskure a cikin lokacin da zai shiga yayi magana. Saboda haka ba maganarsa ake buƙata ba, abin da marar lafiya yake ji ya tafi. Kuma duk wanda ya ce sai ya biye mu aljani sun yi hira, sai ya yaudare shi. Shi yasa Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya ce kar ka kuskura ka sake kana ruƙuya ka tsaya kana hira da aljani, sai ya shagaltar da kai, ya cuce ka, ya yaudare ka. Domin aktharahum kadhibun. To dole mai ruƙuya likita sai ya fahimci waɗannan matsaloli. Sannan ya bambance cewa ba wannan mara lafiyan fa ba jinnu ba ne, sihir ne. Menene alamomin sihir? Sannan bayan ya bambance sihir kuma ya bambance wannan fa ba sihir ba ne, al'ainu ne. Manzo Allah ya ce kambun baka gaskiya ne. Manzo Allah ya ce me shi ma bai san yana da shi ba. To da haka akwai alamomi na cutan ain wanda sai a ce sihiri aka yi mutum. Akwai alamomi na ain sai a ce masu ne a jikin mutum. Sai dai malamai suka ce to shi wannan ainu din zai iya jawo dukkan waɗancan cututtuka. Domin ido idan aka kalla, lokacin da idon ya kalla, baki kuma zai furta. Lokacin da baki ya furta, zuciya kuma za ta saƙa. Kuma Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi. To shi yasa manzo Allah ya ce ido guba ce. Har manzo Allah yake ba da jawabin wata macijiya saboda hasadarta da idanta, in ta kalli mutum sai ya makance, in ta kalli mai ciki sai cikin ya zube. To dole sai mai magani ya fahimci bambancin kambun baka da cutar hasada da aljani. Zai iya yiwa yanzu cutar kambun bakan ce a jiki, amma sanadin kambun bakan aljanin ya samu shiga ciki. Sannan sai uwa uba cutar hasada. Ita kuma cutar hasada, hasada za ta iya sanya aljani ya shiga jikin mutum. Hasada za ta iya sanyawa mahasadin ya maka sihiri saboda wata ni'imar da Allah ya ma. Yasa manzo Allah ya ce duk abin da ka gani ya burge ke baka sha'awa, kai addu'a na masha Allah la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Akan samu mutum ɗaya yana da kambun baka, yana da hasada, shi kadai duk abin da ya gani sai yayi magana. Shi yasa aka taba samun wani mutum a wani yanki a ƙasar Libya, wani gari ana ce magarin Benghazi, sai fito kofan gari, ya fahimci bakinsa bai da kyau kuma zuciyarsa yana da hasada, sai ya tsaya sai ya ga buƙatar raƙumi ya zo wucewa, sai dinga yaban raƙumin yana faɗan kalmomi. To raƙumin ba zai ƙarasa gida ba sai ya kasa. Sai aka gane wani mutum kuma sai ya samu habba, sai ya ɗora ya ɗuƙuya, sai ya hau kai kawai azkar ɗinsa na safe. Yana kallonsa shi kuma sai Allah ya kawo sanadinsa sai ya mutu. Nan yana gwada maka cewa addu'an safe da addu'an yamma babban kariya ne, inji Annabi Muhammad. Shi yasa Aban ɗan Sayyidina Uthman lokacin da yake karanta da almajilansa bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, wani na kallon sa yana da cutar rabin jiki. Sai ce ba mamaki kana kallo na, in kura tana maganin zawo ta yi wa kanta. Yace to na rantse da wanda raina yake hannunsa, cutar bata same ni ba sai da shedan ya mantar da ni a ranan ban karanta wannan addu'an ba. Shi yasa duk bala'in da ya dame ka, azkaru sabahi wal masa akwai fa'ida da magani a ciki. Kace Allahumma afini fi badni, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi Basri, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabr, la ilaha illa anta. Nan in baka da lafiya rigakafi, in kana da lafiya magani. To dole sai an bambance waɗannan cututtuka. Sai cuta ta ƙarshe, amradul adi, cutar da ba aljani ba, cutar da ba sihiri ba, cutar da ba kambun baka ba, cutar da ba hasada ba. Dole sai ka fahimci wannan. Kuma shine aka ce zaka ɗauki shekara da shekaru, dan suka ce wannan karatunsa ana buƙatar ma kusan ma rayuwar kai kasance kullum kana bahas ne. Domin shi cutan aljani da sihiri magabata sun hutar da mu, sun gama mana rubutu a kai. Amma ita amradul adi, cuta wadda take ba aljani ba, ba sihiri ba, duk shekaru da garin Allah in ya waye kowace sabuwar ciwo bulla take. Saboda haka kullum ana buƙatar ka dinga bincike. Yanzu ya zaka bambance corona da amradut tanaffus? Amradut tanaffus ya zaka bambance ta da corona? Duk alamomin da amradut tanaffus take da shi, corona tana da shi.
Amma wancan tanaffus bil arabiyya, wannan corona bil ingiliziya. Larabawa ma sun ce corona. Abdurrahman Sudais kunutu yake corona yace. Kaga bata da ismul arabi kenan. To saboda haka dole sai an bincike irin waɗannan, kuma ba kowa ya kamata su fahimci irin waɗannan ba, ɗaliban ilimi.